الله عليه وسلم.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa cikin sabon shirin Rabin Ilimi. Shirin da kuke aiko da tambayoyinku wanda ya shafi addini da rayuwa, inda muke karantowa kuma a Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta nan jihar Kano, shi ke amsa tambayoyin da kuke aiko mana. A wannan mako ma muna ɗauke da tambayoyinku kamar yadda kuka aiko mana, amma kafin mu kai ga karanto tambayoyin, ga malam zai sallama a gare ku kafin mu fara. Malam, ga ka ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo da ke Kano, Najeriya.
To alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A kar ku manta za ku iya aiko da tambayoyinku akan lamba 08096399266. Haka kuma za ku iya wato ba da gudunmawa ko ɗaukar nauyin shirin. Domin ɗaukar nauyin shirin ko ba da gudunmawa za ku iya tuntuɓar lambar da 08096399266. Malam, tambaya ta farko daga Aminu Ahmad ya ce, Malam, menene hukuncin wanda ke ɗaukar mai yin zina wato ba a matsayin mai laifi ba, saboda akwai laifukan da suka fi zinan girma?
To, a'udhu billahi samiil alimi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyina wa ashrafil mursalin. Nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Amma ba'd, bayan haka, mai tambaya ta farko yake cewa menene matsayin mutumin da yake kallon wanda ke yin zina yana yin ƙaramin laifi, domin yana kallon akwai laifin da ya fi zina? To, hukunci biyu za mu ɗauka. Na farko dai baya da hankali, na biyu kuma baya da imani. Domin Allah yana cewa wa tahsabunahu hayyinan wa huwa indallahi azim. Abu mai girma gurin Allah kai kace ƙarami ne.
Na'am.
Wannan halattawa taka ko sassauta abun a gurin Allah sai ya fi zinan muni. Domin Allah da tashi kawo sifofin 'yan aljanna ya ce wallazina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi, sai ce wala yaznun.
Na'am.
Dan aljanna baya zina. La yazni zani wa huwa mu'min. Mai imani ba zai zina da imani ba. Abinda ba imani za ka ce ƙaramin laifi, to akwai rashin hankali tare da kai. Na biyu kuma akwai rashin imani. Ba ka kallon ko mujtama, ba ka kallon ko mahaifiyarka yanzu wani ya zina da ita, ba za ka ga munin abin ba dan ka gane. Yanzu yarka wani ya zina da ita, ba ka ganin munin abin. Matarka wani ya zina da ita, ba ka ganin munin abin. To duk wanda ya zina da wata ta wani ya yi wannan abin, wannan tunani dai nasa mugun haramun ne. Haramcin ma in bai sa'a ba ma sai ya fi na zina.
Na'am.
In ko ya sake ya ce halal ne, to ya kafirta. Da ya sake ya halatta ta gani ba yana ganin karamar laifi ba ne ba, yana gangance ce ta halatta, to ya kafirta. Da shi da kafirin da baya sallah duk ɗaya ne. Kuma wallahu a'lam.
Na'am. Tambaya ta gaba aka ce, salam malam, menene hukuncin matar da ke zagin mijinta komai kankantar laifin da aka yi mata, daga Ibrahim Abdullahi Jalingo.
Yace ta yi kaba'ira. Wannan matar da ke zagi ma ita ta saki layi kala daban-daban. Farko dai ita ta saki layin ta na mace, domin asalin mace tana da kunya, asalin mace tana da mutunci. Ita ta sauka layin masu kunya, ta sauka layin marasa mutunci, ta hau layin mutunci, ta hau layin marasa mutunci. Na biyu kuma wanda aka ce aljanna ke tana ƙarƙashinsa. Mace idan ta bi ubangijinta, sai salloli biyar, ta yi azumin Ramadan, ta bi mai gidanta, manzo Allah ce kai tsaye sai aljanna. To ke kin cewa zagin shi zaki, wanda yake zagin ka ya za a yi daraja ka? To ke kin rusa wani rukunin ɗaya cikin rukunan shiga aljanna, kin rusa babban. A jinsin halittar Allah, haƙƙin mai gidanki ya fi na mahaifinki, ya fi na mahaifiyarki. Idan kike cire Allah da manzansa, ba mai bin ki bashi kamar mai gidanki, kamar mai aurenki. To kin zo kina zagin sa, wallahi kin yi kaba'ira, kaba'ira ma mummunar kaba'ira. Ki tuba tun da sauran lokaci, in ba haka ba kuma Allah alƙalin alƙalai zai iya hukunci akan ki tun a duniya kafin a je lahira, kuma wallahu a'lam.
A nan kuma aka ce, salam malam, menene hukuncin cin abincin Kirsimeti da nama da sauran abubuwan da za a iya bawa mutum?
Daga Abu Ibrahim daga Maiduguri.
Akwai masu ganin cewa ba za a ci ba
Na'am.
gudun ka a ƙarfafe wancan aikin na Kirsimeti. Akwai masu ganin za a ci. To wannan fatawa fa tana nan, ba wanda ya isa ya rusa ta. Sai dai ka yi rinjaye inda ka fi gamsuwa da shi. Amma me masu ganin za a iya ci sun ce Aliyu bin Abi Talib yana da maƙoci, yana aiko masa da irin wannan kuma yana karɓa. Kuma Ƙur'ani cewa yayi ba haramun ba ne ba cin ainihin yankan Ahlul kitabi, Yahudu ko Nasara. Ƙarshe dai yankan naman su ma ba haramun ne a ci ba, bare abincinsu. To almuhimmi sai masu kallon cewa ai wannan bikin Kirsimet ɗin shi ne ba a so a ƙarfafa. To wasu suna kan wannan ganin kan wani cewa akan wannan ƙa'ida ba za a ci ba.
Na'am.
Wasu kuma suna ga za a iya ci. Amma ni dai ban ce wani ba, ni ɗalibi ne ba wani malami ba ne ba. Ni ina ga ba zai kai haramun ba. Sai dai ka bar shi matsayin ba ka so taka tsantsan. Amma ni dai a gurina in an baka, tunda Allah ce la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsidu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitina. Babu laifi ainihin wanda ba musulmi ba ya mutunta ka ya daraja ka, babu laifi ka mutunta shi ka daraja shi. In ya baka ka karɓa. In ka je gefe baka so, kamar yadda wasu suke fahimta cewa bai kamata a ci ba, sai ka ba wani, amma kai ka karɓa. Tunda dai Allah ce Allah bai hana ku ba ku yi musu adalci, ku daraja su, ku mutunta su. In baya ganin kima ka ba zai baka ba. To in kuma ka kai taka tsantsan, imanin ka ya kai na taka tsantsan na ba za ka ci ba, to ka karɓa din sai ka je ka ba wani. Wannan ne ta fatawa kenan, kuma haka na fahimta, kuma wallahu a'lam.
Na'am.
Amma mai neman ƙarin bayani ko ɗalibi ko malami, nemi littafin Ibn Taymiyyah, Iqtida'us Siratal Mustaqim li mukhalafati ashabil jahim.
Na'am.
Idan ka nemi wannan littafin, duk a ayat, duk maganganunka, duk mazhabar da ka ɗauka akan hukuncin wannan abincin cin kiristocin yana cikin littafin.
Na'am.
Ko ɗalibi ne kai ko malami, in ka shiga nan wallahi sai ka samo karatun da da baka da shi. In kuma kana da shi sai an tabbatar maka da shi. Ba littafin da aka yi wanda ya warware harkokin ayat, idi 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 na addinan mutane kamar wannan na Ibn Taymiyyah, kuma wallahu alam.
Na'am. Mai tambaya ta gaba ya ce Allah ya ƙara malam lafiya. Ina so a taya ni addu'a don ina son auren mata biyu, daga Zayyanu.
To za ka auri mata biyu, Allah ya sa ka cika sharuɗan auren mace biyu. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. In za ka yi adalci Malam Zayyano, Allah ya baka ikon yin wannan aure kuma ya baka ikon yi masa adalci. Amma dai ka ji abin da Allah ya ce, in ba za ka iya adalci ba to ka aure ɗaya. To addu'a za yi maka, Allah ya baka ikon adalci kuma ya baka ikon riƙe su daidai kan amana. Kar ka yadda ka zaɓi ɗaya ka bar ɗaya, tunda kai ka yadda duk za ka aure su. Kowacce tana da uba, kuma kowacce mace ce, kuma kowacce ka aure ta, to ka yi musu adalci. Shine in za ka iya adalci ku aure biyu ko uku ko huɗu. In kuma za ka iya adalci ba to ka aure ɗaya. Illa manzon Allah haska mana kaɗan, ya ce idan kana da mata biyu ka karkata kan ɗaya, za ka tashi na alkiyama a karkace. Yanda ka san tsohuwar mota ta mutu ta karkace irin tsohuwa a kurkuren nan, duk wanda ya farfajiyar alkiyama a karkace, to mai mace biyu ne ya karkata wajen ɗaya. Ka'ida Allah, innama jaza'u min jinsil amal, kuma wallahu alam.
Na'am. Amina daga Adamawa ta ce, na tsara wa kaina a kowace rana akwai tasbihin da zan yi. To, shin hakan bid'a ne ko kuwa?
Ba bid'a ba ne ba. Allah na son mutum ya yawaita, yanzu ka ce a ranga yawan ambatan Allah. Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar. Manzo Allah ko da yaushe ambatan Allah yake. Kika zaba kanki lokacin ayyukanki ko sana'arki, kika ce lokaci kaza zaki ranga tasbihi, baki saba Allah ba. Abu ɗaya ne dai shi azkar. Akwai mai adadi, in ka san kika samu ruwaya ta zo a yi sau uku da safe ko a yi sau uku Da yamma, ko a yi sau bakwai da safe, ko a yi sau bakwai da yamma, ko sau ɗaya, to wannan in kin ga manzon Allah ya yi adadi, to ki bi adadin. Inda kuma ya ce a ce a yi tasbihi ko a yi tahmidi la ilaha illallah ko Allahu akbar, bai faɗi adadi ba, to wannan sai ki ta yi yayin da zaki iya. Shine maganin wannan addini, istiqama. Inda aka tsaye da kai ka tsaya, inda ba tsaye da kai ba sai ka ta yi. Tambayar ki dai ya halatta, ya halatta, kuma wallahu alam.
Masu kallon mu, kada ku sha'afa, shirin Rabin Ilimi kuke kallo, inda muke karanto tambayoyin da kuke aikowa ga Malam Ashak Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulwa hukumar Hizba ta nan jihar Kano, shi yake amsa tambayoyin da kuke aiko mana. Ga waɗanda za su turo tambayoyinsu, za ku iya aikowa akan lamba 08096399266. Haka zalika ga wanda yake da burin ɗaukar nauyin shirin ko kuma ba da gudunmawa kai, zai iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mai tambaya ta gaba aka ce, Malam, ina neman shawara, ina son na biya wa mahaifina kuɗin Saudiya mu tafi tare, kuma ya san da hakan, amma kuma ina jin nauyin mahaifiyata, sai nake shawarar ko na biya mata nawa ni na haƙura, daga wani bawan Allah.
A'a, akan makalla ba haka za ka yi ba. Ka yi wa mahaifiyarka magana mai ma'ana, mai daɗi da misali. Ka ce ga damar da Allah ya baka, za ku tafi ka raka shi don yi aikin nan cikin lafiya da gata. In Allah ya kai baɗi, baba ke kuma zan biya mana sai mu tafi tare. In shawara kake nema, ka ji abin da za ka yi. Amma biya ma dattijo maka ka tura shi, akwai hatsari a wannan zamanin. In ka taɓa zuwa ka san yadda hatsarin yake, in baka taɓa zuwa to muna ga haka akwai hatsari. Gata biyu za ka yi masa, yadda Allah ya ba kuɗin biya masa, ya baka imani da tausayin biya masa, to ka raka shi ku tafi tare. Tunda har kayan niyyar biya wa kanka, ku tafi tare ya fi su tafi tare da mahaifiyar taka. Ba kuɗin za ka kalla ba, lafiyar sai ya je lafiya ya dawo lafiya. Ita kai mata magana mai kyau.
Na'am.
In Allah ya kai mu baɗi, baba ke kuma zan biya maki, zan biya wa kaina, ke ma in raka ki mu tafi tare.
Na'am.
To insha Allah ke nema ka je yanda za ka yi, kuma wallahu a'lam.
Tambaya ta gaba ya ce, Malam, mutumin da ya yi saki uku zai iya neman wani ya aure ta da sharaɗin zai sako ta ta koma gidan tsohon mijinta? Daga Ahmad.
Ba zai iya ba, in yi haka yayi haramun. Shi in yi haka yayi haramun. Wanda ka sa can yayi haka shi ma yayi haramun. Ana ce da wancan sunansa a musulunci taisul musta'ar, bunsurun aro. Bunsurun aro tsinanne ne a musulunci. Kai kuma ka yi hila, ka yaudari Allah, Allah kuma ba a yaudara Allah. Idan kun yi haka, ta je ya sadu da ita, ya sako ta, to auren ya yi tun da ya sadu da ita.
Na'am.
Amma kun saba wa Allah. Shi abin da Qur'ani yake cewa sai an sadu da ita ko an ɗaura auren, in ba a sadu da ita ba to gurin Allah ba a yi komai ba. Wancan yaudara Allah tana nan zunubinta. Kuma maganar shingen auren cewa ba za ta koma gurinka ba, to kuma yana nan ba a balla wannan shingen ba. Amma idan ya sadu da ita ya sako ta, kun yi haramun, amma wancan get ɗin an cire shi, kuma wallahu alam. Amma wasu malaman za ce ko an yi haka babu aure tsakaninsu, saboda hanin.
Na'am.
Akwai masu ganin annahayu mahadan ya qatalil fasad, hani tsantsa yana nuna an rusa abu ne babu shi gaba ɗaya. Wasu kuma suna kallon cewa an yi haramun tun da ya sadu da ita, haramcin dai yana na an yi, amma get ɗin ba za ta koma gurin can ba, an rusa tun da an sadu da ita. Wallahu alam.
Mai tambaya ta gaba ya ce, Malam, shin mutum zai iya auren macen da aka same ta ba ta hanyar aure ba?
Ƙwarai kuwa, ai ba ta da laifin komai, iyayenta ne suke da laifi. Wata ma Allah ya ga dama sai ya baka mai imani, cikakken imani, mai mutunci, mai kunya, amma tambayar ka za a iya, za a iya, ba ta da laifin komai gurin Allah, ba ta san komai ba. In ka yi haka ma ka ƙara mutunta addininka, matuƙar kana son ta.
Na'am.
In kuma iyayenka ba su yadda ba, gudun al'adar mu bata gane haka ba, to kar ka yi don ku zauna lafiya da iyayenka. Amma in ka yi wancan nan ka kare mata mutuncinta, ka ganta ba ta da Asali kuma na biyu ga ta mai kunya, mai mutunci, kyakkyawa, mai hankali, mai addini, don kai ka taimaki addinin nata. Amma haramun ne auren wacce ba ta da uba? Ba haramun ba ne ba. Kuma wallahu alam.
Na'am. To malam, Allah ya saka da alkhairi. Duka duka ƙarshen tambayoyin kenan a wannan lokaci. Ga masu son aiko da tambayoyinku, za ku iya turowa akan lamba 08096399266. Haka zalika za ku iya ba da gudunmawar ku ko ɗaukar nauyin shirin akan lamba 08096399266. Malam, a wannan lokaci sai a sallama ga masu kallon mu zuwa lokaci na gaba.
To, kafin mu sallama, babu laifi mu ƙara ba da nasiha daga tarbiyya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Musulmi mabukaci ne, dan adam mabukaci ne. Haka Imamu Hassan al-Basri ke cewa annasu mubtaqirun ila Allah, mutane wallahi kowa mabukaci ne gurin Allah. Wallahi idan Allah ya baka ka shiga uku. Manzo Allah na cewa man qala subhanallahi wa bihamdihi mi'ata marra, wanda ke cewa subhanallahi wa bihamdihi sau 100 a kullum, zai ce subhanallahi wa bihamdihi, to huddat anhu hadayahu, Allah zai ce a shafe kurakuransa gaba ɗaya. Ko sun kai yawan kumfan teku ko yashin teku, in dai kullum za ka ringa subhanallahi wa bihamdihi za ka yi sau 100, to Allah ya ce wa mala'iku a share zuzzunubanka, kullum sai an share maka su. Musulmi yan gata ne, ga Qur'ani, ga manzon Allah, sai ka riƙe da wannan. Kuma yawan ambatan Allah zai hana ka yawan ashar, zai hana ka yawan batsa, zai hana ka yawan gulma, zai hana ka yawan munafici, zai hana ka yawan ƙarya. Duk ɓarnar da harshe ke yi, tunda ambatan Allah aikin harshe ne, to wannan ambatan duk sai ya kore su insha Allah, kuma za a share maka kurakuranka kuma ka zauna lafiya. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Marki Rijiyar Lemo nake cewa sai lokaci na gaba insha Allah za mu zauna inda muka tsaya, kuma wallahu a'lam.
Na'am. To malam, Allah ya saka da alkhairi. A madadin malam da ya sallama a gare ku, sai wanda ya ɗauki ya kula da na'ura Ahmad Hassan Buhari. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ma da wani sabon shirin na Rabin Ilimi idan Allah ya kai mu. Assalamu.
على محمد صلى الله عليه وسلم.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare.
Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da Mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.